Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da halin da ake ciki da kuma al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa na ci gaba a waɗannan ƙasashe, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun ci gaba. Haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma a halin yanzu suna samun ci gaba sakamakon haɗin kan da aka yi a tsakanin ƙasashen guda uku, wanda mutane da yawa suna alfahari da wannan haɗin kan. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa wannan haɗin kan da yake tsakanin waɗannan ƙasashe haɗin kai ne wanda mutane da yawa suke ta maganganu a kai, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa ya dace a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun zamto ƙasashe waɗanda a yanzu haka ake kwatance da su. Kuma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa idan za ka duba ka gani, waɗannan ƙasashe ana kwatance da su bisa irin yadda suka haɗe kansu suke tafiyar da mulkin ƙasarsu a lokaci ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura masu muhimmanci suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin. Amma kafin nan, mai sauraro, mu kawo muku rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Mu soma da majalisar tuntuɓar juna domin gina Nijar sabuwa, inda a safiyar yau ɗin nan Lahadi 29 ga wannan wata na Yuni, mambobi ita wannan majalisar suka soma zaman taron su karo na farko bayan da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci bikin girka ita wannan majalisar a ranar jiya. A yau ɗin nan da safe 'yan majalisar sun mai da hankali ne wajen sauraron fashin bakin da 'yan majalisu na tuntuɓar juna na ƙasar Mali da kuma Burkina Faso suka yi musu akan yadda su suka tsara aikin tafiyar da wato ita wannan majalisa ta tuntuɓar juna tasu a cikin ƙasashen su. Sun yi wannan bayani ne domin 'yan majalisar tuntuɓar juna na Nijar su san makamar aiki, sannan su duba sosai da sosai a cikin tsanaki su san ta inda za su bullo ma wannan tsarin tahiya da kuma tsarin aikin da za su Saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mu tuna muku da cewa dai a ranar jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci bikin wato girka ita wannan majalisar tuntuɓar juna, wacce kamar yadda kuka gani a yanzu ta soma aikin nata gadan-gadan. To dangance da wato girkawar da aka yi ma majalisar, abokin aikinmu Abdulaziz Jirar ya samu yin hira da Ali Bizo mai wanda aka fi sani da suna Ali na Cani, domin jin a matsayinsa na mashawarci a ita wannan majalisar ta tuntuɓar juna wace irin gudunmuwa za su kawo wa domin wato wannan gwamnati ta ceton ƙasa ta samu ta zartar da ayyukan da ake jira na ƙaruwar al'umma, ci gaban ƙasa, kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa ma gabaki ɗaya. Ali na Cani ya karɓa da cewa.
A matsayina na conseiller kuma matsayina na conseiller technique na shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République Abdurrahman Tchiani, na farko dai muna ma ORTN godiya daga ce da aikin da kuke yi. Abinda muka godiya a yau taron ga gashi ƙasashe na makwabta Burkina, Mali, Chad da Ghana sun zo muna sun kawo mana ziyara, sai mu yi ma Allah godiya. Yau in Allah da a cikin program mu ɗaukar da an kama mana, insha Allah talaka zai gani a ƙasa shine refondation. Tunda ya an ce refondation, talaka shi gani a ƙasa. In Allah ya da mu ni dai a cikin program nawa a guri nawa a matsayin da an ka ɗauke ni, talaka sai ya ji daɗi. Tunda in Allah ya da duka inda babu hanya, ni shawara wadda zan kawo za a yi hanya. Inda babu lakwal za a yi lakwal, inda babu makaranta za a yi makaranta, inda in Allah ya yarda babu tsaro, in Allah da za a sa tsaro insha Allah. Na magana ta ta ƙarshe, ina kira ga shugabanninmu mu cikin shawar da za mu ba da, a kula da malamai, a kula da malamai. Tunda ya an ka diba yau ƙasar gata mutuwar da an kai kudeta ko kyashe ba a kashe ba, babu abin da ya kawo wannan abu sai roƙon Allah na malamai da sun ka hana ma idanunsu kwana dare da rana. A cikin shawarar da za mu kawo wa malamai, a sa su cikin program na kowane wata, a zan samu ɗan albashi ana ba su, a zan samu kama a yi example da Libya lokacin Gaddafi da yanzu ma Algeria haka nan ne, kowane wata ana samu ana ba malamai wani abu. Shi zamanto kuma in Allah ya gwada mana shekara mai zuwa a yi resansan malamai magada annabawa, a tura su ɗakin Allah su ƙara yau mana roƙon Allah.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa shugabar gidauniyar ceton ƙasa Madam Bura Raki Jarmakwai da wata muhimmiyar tawaga suna ci gaba da gudanar da rangadi a cikin ƙasa. Inda a wannan karo suka samu isowa a yankin gundumar Madawa, inda ta samu gudanar da wata muhawara ta musamman da ta yi fashin baki a kai dangance da wato ayyukan da ita wannan gidauniyar ceton ƙasa ta samu ta aiwatar tun kafa ta kawo yanzu. Haka zalika ta yi bayani akan hanyoyi daban-daban waɗanda aka keɓe domin tattaro kuɗaɗe daga hannun 'yan ƙasa saboda cika aljihun ita wannan gidauniyar ceton ƙasa domin tafiyar da ayyuka na ƙaruwar al'umma. Madam Bura Raki Jarmakwai ta yi amfani da waɗannan kalaman domin wayar da kan al'ummar na yankin gundumar Madawa kamar haka.
Sojawa sun aza doka, an kafa Fonds de Solidarité. Da an kafa shi, an kafa shi bisa guri na tsaron ƙasa na farko. Muna nan ga ci gaba, sai sojawa sun ce a tsaya kadan. Bankin tsaron ƙasa ya kamata a ce Fonds de Solidarité ya tallaba ma mata da matasa don su ko su kawo gudunmuwansu cikin tayyan ƙasa, cikin sana'o'i, kuma bunƙasan arzikin ƙasa. Kuma ya kamata mu yi komi don samun aiki ma mata da matasa, a yi shi cikin hali mai kyau. To, da an aza fond nan, doka ya ce, pour que fond ya samu kuɗi ta yi aikin bisa gurin da an aza mata, anya biyu ne akwai. Anya guda, Su ne kuɗi da ana tararraba na mutane, na kamfanoni, na commerçant, na ONG, na diaspora da kowa da kowa. Duk mutum da yake shi dan kasa ne, yana ji kishin kasa, saboda shi na tallaba saboda tsaro, kuɗin nan an ba mu inci mu ɗauka su. Fanni na biyu shine lambo impôt da an aza shi dole ne da ana ɗauka cikin kamfanoni fanni da fanni da yawa da sun kai fannin 11. Fanni na farko da yana kawo kuɗi ma Fonds de Solidarité shine kuɗi na karanzi. Shugaba ya ce yana so da Fonds de Solidarité mata da matasa da maza 'yan Niger su ci amfani kuɗin karanzi. Don shi ne kowane wata cikin karanzin da ana saida yana kai miliyo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran. Domin mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu ganin yadda suke maganganu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shi ne a kodayaushe su ga cewa waɗannan ƙasashen suna samun ci gaba. Kuma mutane da yawa alfaharin da suke shi ne a halin yanzu ƙasashen suna samun ci gaba ta ko'ina. Domin mutane da yawa idan sun yi la'akari sun duba sun ga cewa abubuwan da suke faruwa a ƙasashen masu muhimmanci ne, da kuma yadda suke ganin cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kasance mutum wanda a kodayaushe yake fatan alkhairi a ko'ina. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.